Abu na gaba, wanda shine na ƙarshe a wannan jeri na abubuwan da suke magance yawan matsi, shine mutum ya haɗa da haƙuri, kamar yadda na faɗa a baya, haƙuri. Kuma ka sani cewa mata sun bambanta. Idan kana da ƙanne mata a gida, ya kamata ka san cewa mata sun bambanta. Daidan wata, karkacen wata. Za ka ga dukansu mata ne, amma akwai abin da in ka yi wata za ta ce ka min daidai. Akwai wanda abin da in ka yi wata za ta ce the same abu da ka yi ma wancan ta ce ka min daidai. In ka yi ma wancan za ta ce, "Kai, ni dai baka kyauta min ba, baka yi min adalci ba." Haka mata suke, sun bambanta. Ba mata ba, 'yan adam gabaki ɗaya mun bambanta, halinmu daban, tarbiyyanmu daban, haƙurinmu daban. So sai ka haɗa da haƙuri, ka haɗa da jajircewa, sannan ka zama mai zuciyan nema. Kar ka raina sana'a. Sana'a komi ƙanƙantanta, ina faɗa, komi ƙanƙantan sana'a, kama siyar, a'a dako ne, a'a siyar da biskit ne, siyar da sweet ne, siyar da alewa ne, ɗan mangwaro ne, kar ka raina. Duk sana'an da za ta kawo maka 100, 50, 20, kar ka raina. Masu arziki da yawa da kake gani a faɗin duniyan nan da haka suka fara. Da haka nake cewa da fatan kun tsinci wani abu a cikin wannan bidiyo nawa na yau. A ƙarshe nake cewa sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ku na farko kenan, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ku danna mana yatsa sama. Idan kuna da wani abu da kuke so mu tattauna, mu haɗu a comment section na wannan bidiyo, ko kuma akwai numban waya, banda kira, akwai numban waya a kan wannan bidiyo. Ku yi text, ku faɗi ra'ayinku a kan abubuwan da kuke so a tattauna a kai. Mun gode.